Da ni. Rashin sani ne ya sa ni na faɗa so da ƙauna.
Rana zafi inuwa kuna an cutar da shi. Rashin sani ne ya sa shi ya faɗa so da ƙauna.
Rayuwa mai daɗi nake a baya, ku ji labarina. Ba ni da damuwa ko kaɗan, har ana ta kwaikwayo na. Iyayena ko da yaushe suna yaba halina. Ko ina suke in suna zance suna yin magana na. Saboda ina kulawa da su bana bari ransu yayi kuna. Tufafi kansu ne ma nake kawowa su da ƙannena. Abinci idan suna biɗa bana bari ma a zo nema na. Buhu-buhu nake ije musu dan tausasa ran iyayena. Bana yawo daga gun aikina sai cikin ɗakina. Bani da budurwa, bana kula kowa, ni ba ruwana. Wata rana ina gurin aiki, mama na ta aika kirana. Ta ce mini, "Safwan, kai mana komai, Allah ya biya ka. Abinda nake so da kai, kai aure ka kai munzali. Ka nemo mata ai muku aure ka kara fasali. Aure sunna ce, sunnar Manzon Allah adali." Sai na yi mata godiya, murya ta na tattausa a hankali. Sai na ce mata, "Mama, zan nemo mata a ɗan bi a hankali." Daga baya na yi tunani, na ce ta zaɓo mai hankali, mai ladabi, mai biyayya, wacce take da kyan usuli. Bayan kwana 2, kamar yadda na saba, na zo gaida mama. Da sanyin safiya na shirya aiki, na zo in nema. Albarkar mahaifiya ta sami ni ko zan samu salama. Bayan mun gaisa sai ta ce mini za ta yi mini albishir. Ta ce in kulla ido na in ba ta tukwici in yi alkawar. Buɗe ido ke da wuya da wani hoto na yi tozali. Na fara kyakkyawa mai dogon gashi na kyalkyali. Rudewar da na yi tamkar bawa ya cimma ajali. Sai na tambaye ta, baki na ina a hankali, "Mama, ina kika samo kyakkyawan nan mai da hankali? Makura ce gun kyau, in na same ta zan haska dandali. In ba kawai ta dara, tunda ka amsa za a yi shagali. Ka je gida ku gana, baɗi kai ma yanzu ka yi iyali." Na je mun gana, mun yi sabo tamkar babu rabewa. Sanadiyar ƙaunar tashe zan shiga tashin hankali. Daga nan labari ya fara.